Masu saurare, ku daure ku kalli bidiyon nan har ƙarshe domin jin tattaunawa tsakanin babban shugaban 'yan bindiga da Matawalle, shugaban gwamnan Zamfara, da babban ɗan bindiga na garin Zamfara, shugaban 'yan bindiga na Zamfara. To masu saurare, kafin mu shiga da wannan bidiyon namu, muna roƙon ku, idan zuwanka ne na farko wannan tasha tamu, muna roƙonka ka daure ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Mun gode muku da irin ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To fa, masu saurare. To masu saurare, gwamnan Zamfara wanda kuka sani da Matawalle sun tattauna tsakaninsu da shi da Muhammadu Buhari, duba da ganin yacce irin rigingimu yake ta afkuwa a wannan gari nasu. Su masu saurare, sun zauna ne domin ganin sun yi wa tufka hanci domin ganin ta'addancin da ake a Zamfara ya yi yawa sosai. Janar Muhammadu Buhari ya ce ya kamata a san yacce za a yi a daina wannan ta'addancin da ake a Zamfara. Shi Janar Matawalle ya ce zai ba 'yan garinsa damar ɗaukar makami domin yaƙi, domin kare kansu ga munanan 'yan ta'adda. To masu saurare, a nan za mu kawo wannan ƙarshen bidiyo. Muna fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyo da muka kawo muku dama kullum tashar Sabon Tashi TV, wato da wani buri illa ganin ta nishaɗantar ku ta kuma faɗakar da ku, wa'azantar da ku. Sai anjima.